Dama dai an sani, duk abin da ya fara a ƙasar nan, in ya zo Kano, to ƙarshen sa ya zo in Allah yarda. Saboda Kano gari ne na addu'a, gari ne na shehunnai, gari na malamai, gari ne wanda ba a sassautawa da addu'a. Kuma wannan addu'a ita ce take mana maganin komai. Saboda haka na tabbata wannan abu tun da ya shigo Kano, don Allah, in Allah Ubangiji ya yarda, Najeriya gaba ɗaya ta samu sauƙi.
Dukkaninmu mun sani, duk abin da ya taho Kano, in dai na tsiya ne, to in dai ya taho Kano, to ƙarshen sa ya zo.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ya bada umarni, ya ce kowace local government ta je ta shirya irin wannan addu'o'i na zaman lafiya a Kano da Najeriya gaba ɗaya. Kuma na tabbata shi ma zai shirya nasa bayan wata da ƙananan hukumomi sun shirya nasu, shi ma zai shirya nasa. To bi a matsayina na kwamishinan ƙananan hukumomi, na ga ya kamata mu a nan Ungogo mu fara kafin sauran ƙananan hukumomi su ma su bi baya. Kuma na tabbata daga wannan sauran ƙananan hukumomi su ma za su shirya nasu, sannan kuma za a shirya gaba ɗaya na jiha in Allah yarda. Allah Ubangiji ya ɗauke mana wannan masifa da ta karo mu. Allah Ubangiji ya ƙara wa gwamna lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa fakira, Allah Ubangiji ya ƙara masa san Kano da mutan Kano, kuma Allah Ubangiji ya sa ya sauke nauyin da Allah ɗora masa a wannan jiha ta mu ta Kano.
Me fatan ku?
Muna fata Allah Ubangiji ya yaye mana wannan masifa da ta karo mu. Kuma na tabbata, kuma dama dai an sani, duk abin da ya fara a ƙasar nan, in ya zo Kano, to ƙarshen sa ya zo in Allah yarda. Saboda Kano gari ne na addu'a, gari ne na shehunnai, gari na malamai, gari ne wanda ba a sassautawa da addu'a. Kuma wannan addu'a ita ce take mana maganin komai. Saboda haka na tabbata wannan abu tun da ya shigo Kano, don Allah, in Allah Ubangiji ya yarda, Najeriya gaba ɗaya ta samu sauƙi.
Ba abin da mai martaba yake so illa zaman lafiya. Saboda haka shi ma kuma na san yana goyon bayan wannan abu, kuma shi ma na san yana nan yana shirin irin waɗannan abubuwa da za a na addu'o'i, yadda za a samu a samu lafiya, kuma da hanyoyin da za a bi a Kano ta fita daga cikin wannan hali da ta samu kanta.
Kasancewar ku ne mafi kusanci da al'umma, me za ku gaya al'umma misali da ƙasa?
Al'umma, kamar yadda muke cewa kullum, dama ana addu'a ta zaman lafiya. To yanzu abin da ya kamata a ƙara akan abin da ake yi, kuma duk inda aka samu kai, ba sai da taron jama'a ba, ko mutum keɓewa ya shi kaɗai, to ya kamata ya addu'ar sama Kano zaman lafiya, ƙasa zaman lafiya, ƙaramar hukumar Ungogo zaman lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba jama'a, assalamu alaikum. Da farko babu abin da za mu cewa Allah sai dai mun nuna godiyar mu. Sannan abu na biyu kuma shine muna miƙa godiyar mu ga shi mai girma kwamishina bisa haɓasa da yayi na jagorancin wannan addu'a. Muna godiya ƙwarai da gaske. Abu na uku shine jama'a da aka gayyata aka zo wannan wuri. Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu cewa jama'a sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da su gidansu lafiya.
Alhamdulillah, kamar yadda ka ga an gudana a yau wannan rana mai albarka da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, dattijan arziki, ya yi tunani kuma ya ga babu abin da ya fi a tare abin nan sai da addu'a. Ya ba da umarni, ya ɗauki nauyi. Tun shekaran jiya ake ta sauka, yau kuma gashi mun zo kun shaida an yi sallah, an yi addu'o'i domin jihar Kano da Najeriya da ƙaramar hukumar Ungogo ta samu zaman lafiya. So wannan abu ne wanda muke gode ma Allah da ya haɗa shi da abokin aiki, gwamnan arziki, ɗan arziki, wanda in ba dan salewarsa ba, kuma ya haɗa shi da shi dattijan arziki, suke ta ayyuka a ko'ina. To yanzu idan ba addu'ar nan aka fito aka yi ba, to kuma sai ga abubuwa hankali ya tafi kan harkar tsaro. Amma da yardar Allah, kamar yadda kwamishina ya faɗa, dukkaninmu mun sani, duk abin da ya taho Kano, in dai na tsiya ne, to in dai ya taho Kano, to ƙarshen sa ya zo. Kuma da yardar Allah, kamar yadda aka gani a nan, mun san shi mai girma kwamishina zai tattauna da gwamna domin ba da umarni, ko da duk wata ne, kowace ƙaramar hukuma a tara limamai, a tara. To alhamdulillahi, akwai umarni wanda za a dinga yi, ko da duk wata ne, a tara limamai, a tara dagatai, Da kuma hakimanmu, iyayen ƙasa, su jagoranta domin a ci gaba da addu'a. Muna fatan Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah Ubangiji ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu da unguwanninmu.
Saƙona ga al'umma ga baki ɗaya, ba illa daga tai da limamai, shine a wannan al'amari dama shi Honorable Commissioner ya daɗe ina yin sa, yau ne ya ga cewar ya kamata ya fito fili a ɗan nuna domin mutane su koyi da wannan. Abin da ake nufi yau shine a daure a zamanto cewa wannan addu'ar ta zama a masallatai da ake kamsin salawati, a ɗabbaƙa yin wannan addu'a, domin babu wani abu wanda ya wuce a yi wannan addu'a. Ita ce za ta kamo mana, za ta damar da zaman lafiyar da ake buƙata, kuma ita ce za ta yi maganin wannan al'amari, domin kuma ya zafi maganin sa Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sassauta wannan al'amari, Allah ya kawo sauƙi a wannan abubuwa da suke faruwa. Ko kuma wannan bayan Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su, in kuma masu shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin su, Allah kuma ya ba mu nasara ga baki ɗaya.